Sun riga sun samu kaye uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan.
Et aériennes sont fermées jusqu'à la stabilisation de la situation. Un couvre-feu est instauré à compter de ce jour, de 22 heures à 5 heures du matin sur toute l'étendue du territoire jusqu'à nouvel ordre. Fait à Niamey le 26 juillet 2023, signé le président du CNSP. La mauvaise gouvernance économique et sociale, réaffirmons Au respect de tous les engagements souscrits par le Niger.
I go déclarer. I go déclarer, DG.
La communauté Internationale par rapport au respect de l'intégrité physique et morale des autorités.
I go déclarer. I déclarer, i déclarer, i ne Bazoum hino zumbu. Ay ze di koy, i ne ngey na hino zumandi.
Le 26 juillet 2023, signé le président du CNSP. Réaffirmons notre attachement au respect de tous les engagements souscrits par le Niger. Nous rassurons la communauté nationale et internationale par rapport au respect de l'intégrité physique et morale des autorités déchues conformément aux principes des droits humains. Fait à Niamey le 26 juillet 2023, signé le président du CNSP. Numéro 2. Toutes les institutions issues de la 7e République sont suspendues. Les secrétaires généraux des ministères se chargeront de l'expédition des affaires courantes. Les forces de défense et de sécurité gèrent la situation. Il est demandé à tous les partenaires extérieurs de ne pas s'ingérer. Fait à Niamey le 26 juillet 2023. Signé le président du CNSP. Numéro 3. Les frontières terrestres et aériennes sont fermées jusqu'à la stabilisation de la situation. Un couvre-feu est instauré à compter de ce jour, de 22 heures à 5 heures du matin sur toute l'étendue du territoire jusqu'à nouvel ordre. Fait à Niamey le 26 juillet 2023, signé le président du CNSP.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan ƙasa 'yan Nijar, muna ma kowa barka da warhaka kuma na fatan alkhairi. To, na farko dai muna neman Allah Ubangiji ya taimake mu akan gaskiya kuma ya taimake gaskiya duk inda take. Sannan abu na biyu, muna magana akan sojojin Nijar. Wanda muke ganin yau duk halin da ƙasa take ciki su hin kowa sani, musamman éléments nasu da suke cikin ruɗani, da suke cikin walaƙanci da sauran abubuwa wanda za a iya cewa ana barazana da rayuwarsu. Baya da haka an maida su masu gadin sojojin Turawa kaman in ce aƙalla bazar sama da 12. Baya da haka sai ga kudeta ya zo wanda aka samu bambancin ra'ayi, wanda 'yan jarida suke zargin shi tsohon mai ƙasa shi yasa aka yi shi, cewa da Tchiani tunda ainihin shi, soja général wannan ainihin shi na tsohon mai ƙasa ne. Inda kuma ya ɗauki ƙahon shi ya kai kanshi a can palais wai ya yi négocier. To, ta zo ta dawo gatan gatan ku kamar yadda muka ga 'yan uwan suna ta yin ta. Na farko abin da muke so ku sani, 'yan Nijar, ko juyin mulki ya tabbata ko bai tabbata ba, mu 'yan Nijar duk inda muke talakawa wanda muka san abin da muke nan muna yi sai dai mu ce alhamdulillah.
Yau menene ya sa muke ƙara godiya ga Allah? Saboda ko ba komai, ɗan Jumma da ɗan Jummai an samu matsala. Wanda ina ganin watan matsalar tasu kuma insha Allahu ita ce za ta zama barazana gare su tsakakaninsu, kuma ita za ta yi ƙarshen su. Kenan dai coup d'État ya réussi bai yi réussi ba, 'yan Nijar muna cikin farin ciki. Tunda Allah nuna mana wa'anda suke ganin sun haɗu don niyyar cin amanar ƙasa, yau gashi ta tarwace a tsakaninsu. Sai kuma magana akan sojoji wanda suka ce su ba su yarda ba. Kar ku yarda, ku ci gaba da zama ƙarƙashin NATO, ku ci gaba da zama a ƙarƙashin mutanen da suke juya ku yadda suka ga dama. Tunda ba za ku sanin mutuncin soja ba, ba za ku san darajar tenue ba, ba za ku san darajar ƙasar ku ba, mu ba abin da ya dame mu. Ku bari 'yan siyasa nan wanda ba su taɓa son ƙasa ba kuma ba za su so ta ba, su ci gaba da juya ku. Wannan cikin ku ta yi, kuma ku ne na farko wanda ake kashe. C'est vrai, mu talakawa civil ana sa mu cikin barazana, ana sa mu cikin ɗar-ɗar-ɗar da déplacé da komi. To amma mun kai kukanmu ga Allah. Amma ku sani, duk haɗarin da ya zo ya dawo, to ku kuka da kanku. Baya da haka, ina kira kuma da wasu wanda suke kiran su ce coup d'État bai taɓa kawo alheri ba. Awo, gaskiya ne. Lalle coup d'État wanda aka yi ma Ba'are Mai Nasara bai kawo alheri ba. Kamar yadda aka yi ma Baba Tandja coup d'État bai kawo alheri ba. Tunda da ba a yi ma Baba Tandja coup d'État ba, ai da ba ku ƙaraso bisa mulki ba. Kenan kaga mu sai mu ce awo ba alheri ba ne ba, nan mun yarda. Amma abin da muke so ku sani, in masara ta ji zahi ita da kanta ga faɗi. Insha Allahu. Duk yanayinka, duk iya iyawarka, duk gwargwadon iyawarka da sauransu, to kasancewa lokaci ne, kuma lokacin ba naka ba ne ba, na Allah ne. In ya tabbata an yi libérer Bazoum, to wannan ku ta shawa. In ma bai tabbata ba an yi libérer shi ba, wannan ku ta shawa. Amma ku sani mu abin da ke muna daɗi, ko banza ko ba komai an ji jiki. Kuma ina ganin yaran marayu da suka yi kuka da wasu mata da suka yi kuka a dalilin mulkin naku na gurguzu, yau sun samu ɗan sarari cikin zuciyarsu saboda su kuma kun ɗan shiga cikin yanayi wanda bai da daɗi, irin yanayin da 'yan Nijar da yawa suka jima ciki. To wannan ma abin godiya ne ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba da haka kuma sai in yi magana akan su wannan sojojin da suke cikin wannan tatsatsa. Abin da zan iya kira gare su shine ku saki a kashe ku, ko kuma ku yi abin da ya dace. Zaɓi yana gare ku. Dan na tabbatar da kuka yi sake kuka yi libérer, to ku jira abin da zai zo muku. Ku kuma da ba ku so a ɓata muku tuwonku har da kuka. Na yi mamaki yau ga 'yan Nijar sun hito suna zanga-zanga, suna marche. Zanga-zangar da 'yan société civile suka neme ta ta lalama aka hana su. Zanga-zangar da 'yan adawa suka neme ta ta lalama aka hana su, don su gabatar da abin da yake damunsu. Yau gashi kun biya mutane kuɗi sun shigo gaba, da wanda suke cin kuɗin ƙasan da wanda aka yi ma matsayin wai suna gaba ka a taɓa masu shugabansu. To lokacin da ake taɓa talakan Nijar, cikin ku wani na taɓa hitowa? Wani na taɓa hitowa ga réseaux sociaux ya nuna baƙin cikin shi? Wani na taɓa tunkarar gwamnati ya ce mata nan ya kamata a duba, talaka suna cikin wani halaye? Su wanda suke déplacés suna barin garuruwansu, su ba mutane ba ne ba. Su wanda ake kashe a cikin masu tenue, su ba mutane ba ne, ba su da 'ya'ya, ba su da 'yan uwa, da ice ne aka talo su, duk su ba masu ji musu zafi. Gaskiya. Wai har da kira wai da appel wai an kwai sojojin parachute na militaire français, akwai na America sun zo su yi intervention. Nations Unies ta yi condamner wannan aikin, CEDEAO ta yi condamner wannan aikin. To ita CEDEAO da ita Union Européenne da ita Nations Unies duk ba su taɓa duba problème inda yake damun 'yan Nijar ba. Mutanen Tillabéri da suke déplacés suke barin garuruwansu da ake kashe su, su ba a taɓa ganin Nations Unies ta yi réagir ba. Pourtant ko ai ita take ba mu labari da wanda suka yi déplacés, dan gare ta muke samun labari. Kenan tana utiliser ku ne.
To ba da haka kuma mutanen da ake zuwa ana amsa bodo gare su da wanda ba su zauna lafiya duka sai dai yawo da ita Union European da ita Nations Union, duk wannan duk ba matsalar su ba ne ba. Lokacin da ake kashe 'yan Nijar duk ba matsalar su ba ne ba, amma lokacin da aka taɓa wanda ke musu aiki, wannan shine matsala ko. To kuma ban yi mamaki ba akan haka, saboda na san ya des utilisés. Eh, babu komai sai alheri, dan ko ba komai gonga an ji jiki. Muna muku fata alheri.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.